Yana tambayan manzon Allah, yana roƙon a bashi wani abu. Fasta'alafa lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nisfa waskin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karbo rance. Manzo Allah sallallahu fastalafa lahu, me ya zana wurin ku? Fastalafa lahu ai bi ma'ana istakrada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam istaslafa lahu, sai ya karbo masa rance, ya ba mutumin abin da yake buƙata na nisfa waskin, rabin wuski guda. Abin da ake ce ma wuski wani kaya ne da suke, wani kwataku ne da suke auna dabino da shi. Ai mun gane ko? To wannan kwataku idan ya cika yana ɗaukan sayi ɗaya ɗaya har 120. Shi yasa rabin shi ya zama sayi 60 kenan. Kun lura? Wannan mutum da ya zo wurin manzon Allah neman taimako, Annabi sallallahu alaihi wasallam rannan babu, manzon Allah sai ya je ya karbo nisfin wisiki na dabino ya zo ya bashi kyauta, amma manzon Allah shi aro yayi, ya je ya karbo rance ne ya bashi, yana jiran ran da Allah zai kawo ajiya. Sallallahu alaihi wasallam. Faja'a rajulun yataqadahu, shikenan sai wani mutumin ya zo mai ainihin mai bashin nan ya zo yana karɓan, yana neman bashin shi. Fa ahatahu waskan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wuski guda. Wato da zai karɓi rancen ya karɓi nisfi waski, mun lura, ya karɓi rabin kwataku ala sabilil misal. Amma da zan da za a biya bashin ya kai, da mai bashin ya zo karɓan kuɗin shi, Annabi shi bashi full kwataku. Wakala sai ya ce da shi nisfuhu kala'u, rabin da na kwatakun bashin ka kenan, wa nisfuhu na'ilu, rabin kuma kai ma na baka kyauta, saboda ran da nake neman bashi ka bani. Wannan abu a musulunci sunan shi husnul qada, kyakkyawan biyan bashi. Ka lura ko? A lokacin karɓan bashi, idan mai shi ya baka 100 euro a bashi, kan in za ka biya za ka bashi 100. Ranar da ka zo bashi kuɗin, she kai ka ga dama da ka bashi 100, she kuma ka cire 50 kuma ka ce ga wannan da Allah a kara a biya buƙata. Wannan sunan shi husnul qada, in ya karɓi kuma ya ci halal. Amma da ranar karɓan bashin ne da zaka ba da 100, she ka ce ran da zaka biya ka ba ni 150, to wannan shine riba wanda addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana, wanda ake ce da shi ribal fadli. Ai mun gane ko? Haramun ne a addinin Annabi Muhammad kat'an, haramun ne da nassin Qur'ani. Duk mai yin shi yana yaki da Allah madaukakin sarki. Idan bai bari ba ya gamu da Allah ranar tashin kiyama, zai sha hukuma wanda yake mai sanani ƙwarai da gaske. Allah ya kiyaye. Shi yasa ya halatta in ka karɓi abu hannun mutum, ranar maida mishi ka bashi, in kana da wani alheri kuma ka kara. Wannan sunan shi wani abu husnul qada. Mun lura ko? Allah madaukakin sarki shine masani. Faslun, fasali na 14. Wa amma shaja'atu, amma zarumta, wan najidatu, da kuma ƙarfin hali irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fashaja'atu fadilatun quwwatil gadbi wanqiyadiha lil aqli. Zarumtan da ake yaba mawa a ce wannan zarumi ne kuma abin falala ne a wurinsa, shine wanda ke iya kama hushinsa, ya ja hushin ya dangana da hankali lokacin da aka bata mishi rai, in ya so ya auna abin da zai yi da hankali bayan ya yi hushi. Wannan shine zarumi na gaskiya. Ai mun gane ko? Wata rana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai, wane ne mai ƙarfi cikin ku? Shi suka ce sur'a ya fi kowa ƙarfi, saboda shi yanzu da kan nan fara kokowa ya kwashi kafan kamala, shi ke yanka ya ga kasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa shadidu bisur'a walakin shadid man yamliku nafsahu inda al-gadab. Ba sur'a ba shine mai ƙarfi ba, ba mai saurin kwadi ne mai ƙarfi ba, wanda idan abin ɓacin rai ya zo yana iya kama zuciyar shi ya control, ya auna da hankali, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce shine mai ƙarfi. To wannan tabi'a Da kuma ƙarfin hali, to ba kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wan najidatu, abinda ake ce wan najidatu shine sikatun nafsi inda istirsaliha ila al-mauti. Mutum ya zamo yana da ƙarfin hali, yana da tabbas da courage akan kansa a lokacin da zai sake jikin shi ya shiga inda ake tsoron mutuwa. Haisu yi umaru fi'iluha dunal haufi, lokacin da idan mutum ya je ko da mutuwan yayi yaba mishi za a yi ba tare da tsoro ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wuri zalimi ne ba ta baya baya ba kuwa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam minhuma bil makani allazi la yujhalu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wurin ƙarfin hali da wurin zarumta, matsayinsa a wurin nan duk wanda ya san tarihin shi to baya jahiltar wannan lamari. Kada hadara al mawaqif as-sa'aba, Annabi sallallahu alaihi wasallam hakika ya bayyana a wurare lokacin wuya mai sanani. Wa farral kumatu, zarumai suka gudu, wal abtalu, abin ganga gwaraje suka gudu. Kasan gwarzo ai, eh? Gwarzo champion ko ba kana ba? Idan an ajiye kwaf wanda ya yi kaza har wanda ya doki last one sunan shi kenan ko? To gwarzo, malamai suka ce an shiga cikin wani lokaci almawakifa sa'aba mai wuya wanda alkumatu zarimai suka gudu, al'abtalu gwaraje suka gudu, anhu suka bar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu kuma ya faru gaira maratin, ba su guda ba, wa huwa sabitun. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana saye bisa kan kamar shi, la yabrahu, bai gujewa hal abada. Ba a taba ana yaki manzo Allah ya juya baya ba. Wa mukbilun gaira mudbirun, a lokacin da aka ce an yi zafi sanani ya kai sanani, lokacin Annabi ke face inda wuyan yake, bai taba juyawa baya ba. Wala ya tazaza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya shek idan an ce ana jijjiki ko wuya ta kai wuya. Wa ma shuja'un illa wa kad uksiyat lahu farratu. Duk zarumai da ka taba ji na yaki, kowane zarumin da aka ba da labarin shi, in ka bi tarihin shi sai ka samu akwai wani rana dai da aka dan jiki ya dan gudu. Wa hufizat anhu aljawla, an samu wata rana duk zarumtakan shi sai da ya samu wani taraddud, kai nan gare ku duba lamarin ga ya ne ya za mu kare, amma siwahu banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. حدثنا أبو علي الجباني فيما كتب إلي. Malam ya ce yana daga cikin abin da wannan malami Abul Ali Aljabaniyu ya aiko mini wannan risala na wannan hadisi. Ba mana ba malam ya ji bakin shi sireti ba, amma shi wannan malami ya rubuta hadisin ya aika mishi. Mun lura ko? حدثنا الكاني سراج، حدثنا أبو محمد الأصلي، حدثنا أبو زيد الفقيه، حدثنا محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا ابن بشار، حدثنا غندر، حدثنا شعبة عن أبي إسحاق سمع براء، cewa ya samu labari daga Barra, wani sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana ce da shi Barra ibn Hazmi. Wasa alahu, sai ya tambaye shi, sa'alahu rajulun, wani mutum ya tambaye shi, ya ce da shi: a farartum yawma Hunainin an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Shin ranar yaƙin Hunain kun gudu kuka bar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kala lakin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yafir. Ya ce wallahi ranar kan mun kwashi gudu, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gudu ba. Sun makala, sa'an nan ya ce: laqad ra'aytuhu ala bagalatihi albayda, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan alfadarin shi faran nan. An ce shi kada ne ma alfadarin manzon Allah. Wannan albagalan da yake a sunan alfadarin Duldulu. Wannan Shaibu, wata rana na gaya muku dawakan manzon Allah, har kwaryen gidan shi na taba faɗi muku. Ka dawakan rakumin da yake hawa, ya sunan rakumin shi? Ka sani, ka sani. Ka kuma da sai mun koma baya ƙwarai wallahi. Mala, ai kai ka sani ko? Ai ka san sunan rakumin ko? A ka sani sunan rakumin Annabi Kasuwa. Eh, sunan rakumin Kasuwa.
Shi wannan alfadari sunanta Duldulo. To shi kenan, wata rana kuma dai shi mun komo mun karanta wannan abin ya zama makaranta, ana yi ana biya guda guda. To domin manzo Allah ya kamata rayuwar shi, ya kamata mun san komi game da rayuwar shi, komi game da rayuwar shi ya kamata mu sani. Yace wa kadar aituhu ala baglatihi albayda, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan ainihin wala abu alfadarin nan nashi. Wa Abu Sufyan akhizun bi lijamiha, Abu Sufyan a lokaci ya kama gezen ita wannan walabu alfadari. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam, haka nake tafiya?
Aiwa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana kanta yana cewa a nan nabiyyu la kazib, ni ne annabi ba kuma karya ake yi ba, duk wani zalimi to gani zuwa ya sai ina zuwa. Wa zadahu gairuhu, wayansu mutane cikin ruwaya sun kara cewa ya ce ana Ibnu Abdul Muttalib, ni dai ne Muhammadu dan gidan Abdul Muttalib nan, ba wani ba ne, gani nan zuwa, duk wani namiji da ya isa namiji ne ya saya gani zuwa. Kila an ce fa ma ru'ya yawma izin ahadun kana ashadda minhu sallallahu alaihi wasallam. Ranan gazwatu Hunain, lokacin da mutane suka gudu saboda tsananin zafin yaƙin da aka ji, to kibiya na fitowa kan dusi, kai ko ka daga kai sai dai kibiya ya buga ido, ba ka iya ka halba ba, ka ma san ina take fitowa ba, banda gudu me za ka yi? To lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin shi yake push nashi alfadari, yana push yana zuwa, yana push yana zuwa. A lokacin ne manzo Allah yana cewa ni ne Muhammadu, ni ne annabi, ba karya ake yi ba, ni ne dan gidan Abdul Muttalib, duk wanda ya zalimi ya sai a gani zuwa, sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ghayruhu nazala an-nabi sallallahu alaihi wasallam an baglatihi. Wayansu ruwayoyi ma sun ce da abin yayi zafi sai da manzo Allah ya sauka bisa kan wannan alfadari. Wata kara Muslimun an Ibn Abbas, Imam Muslim ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbas kare ya ce falamma iltakal muslimuna wal kuffaru, yayin da musulmai da kafurai suka hadu, wallal muslimuna mudbiri, musulmai sai da suka juya suka gudu. Fatafika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yarkudu baglatahu, a lokacin da musulmi suka gudu suka juya, tamun manzo Allah ya fara yana ingija ainihin alfadarin zuwa gaba, shine yarkudu, abin da ke shine trotis, tamu yake shekita yake masa mata ke inda suke gudu za bayan nan gurin ya kamata ke kishi. Na hawal kufari tana gudana zuwa ga inda kafurai suke. Wa ana khayizun bil jamiha, ya ce ni kuwa ina nan ina ƙoƙarin kama ainihin gezan alfadarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akufuha, ina janta ta baya, iradata Allah tusri, saboda ni ban son ta sauri. Wa Abu Sufyan ahizun bi rikabihi, Abu Sufyan ko ya kama ainihin ka menene ne wala ne tafa mutane ke kuwa kakan gaba. Wa Abu Sufyan ahizun bi rikabihi, Abu Sufyan kuma ya kama ƙarfin da ake sa gezan, ka san sun sa mai kaya shi lizamen nan ana sa mai wani ƙarfe, to Abu Sufyan ya kama ƙarfe, manzo Allah yana hit ta taje da sauri, su kuma suna ja wai kata sauri domin za ta cikin arna. Sun manada ya lil musulmi, sa'an nan ya riƙa kira ya ce ya ku jama'an musulmi, ku saya ga Muhammadu Rasulullahi zalimi zuwa, ba wani abin tsoro kuma gare ku. To alhadisi shikenan, lokaci ya kai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Ai ba mu ga time ba, ko an kuna na lati
Eh, to an
Yanzu ya zo kasa.
me zo kasa?
Lokacin.
Ako.
Eh.
To Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا الصلاة والصيام واشرنا في زمرة خير الأنام. اللهم أحينا مؤمنين وأمتنا مسلمين محسنين طائبين طاهرين لله رب العالمين، لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، وافتح لنا أبواب رحمتك، واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما. ها نحن في أيام القدر. اللهم آتك رقابنا من النيران. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله.